A wasu shekaru can baya da suka wuce, idan saurayi ya je hira wajen budurwarsa, iyayenta suna tabbatar da cewa an yi wannan hira ne a wajen da jama'a suke yawan wucewa a gidan, ko kuma ma a haɗa ta da 'yan rakiya. Ko ni ina tuna lokacin da nake raka wasu yayyena zance idan an zo wajensu, kuma ni ma a wasu lokutan na tuna cewa an raka ni. Duk kuma iyayenmu suna tabbatar da cewa an yi hakan ne domin a rage yawaitar aikata ɓarna kan abubuwan da suka shafi batun neman aure. To amma yaya zance yake a wannan zamanin ne? Bari mu shiga cikin shirin zamantakewa na wannan makon domin sanin me yake faruwa.
Eh to, a gaskiya abubuwan sun canja, ba kaman da yadda muka san iyayenmu da yayyinmu suka yi abubuwan ba. A yanzu samari da budurwa sun fi son wuri inda za su keɓe, ko su zauna a mota, ko su je wani restaurant irin wajen cin abinci, ko dai makamancin haka. So gaskiya abubuwan yanzu dole sai an sa ido sosai, saboda akwai abubuwa da yawa da suke zuwa tare da keɓewa. Eh to gaskiya kamar ni in na je zance wajen budurwa dan ta fito da ɗan rakiya ba abu ne wanda zai tayar mun ko ya ɗaga mun hankali ba. Amma akwai samari da yawa da basa son irin tsarin haka saboda wasu reasons ɗinsu.
Turƙa shi, to kamar yadda muka ji daga bakin wannan matashin na yadda salon zance yake a wannan zamanin, kenan abubuwa da dama marasa daɗi ka iya faruwa ba tare da an ankara ba. Bari mu ji ta bakin iyaye, mu ji dalilin da ya sa aka yi sakaci ake barin al'amarin zance wanda shi ne sila na neman aure yake taɓarɓarewa a wannan zamanin ba tare da an ba shi muhimmanci ba.
Matsala babba da ake samu shine rashin saka a idon iyaye, domin zamani da wayewa ake ɗaukan waƴansu abubuwa wadda ya sa iyaye sukan ga akwai abubuwan da za su iya ƙyalewa, abubuwan da wato ba normal ba ne da yanzu iyaye sun dawo da shi normal. So kamata yayi na farko dai, ni a matakin farko ina ga kamata yayi iyaye su kasance sun ba da wannan ƙofan a duk lokacin da sun gaya wa 'ya'yansu, musamman mata, akan duk lokacin da namiji ya zo shi da muradin kamar yana buƙatan neman aurenki, ya kamata su nuna mata akan ta gaya masa ya kawo, ya zo shi ya karɓi, ya nemi izinin neman ta. Domin wannan ne ƙofa na farko da zai iya soma tantance wasu matan, ƙofan da za su iya kamar narrowing, kamar tsuke manema gaskiya da kuma manema ƙarya. Domin duk namijin da aka ce masa iyayena sun ce ka zo ka same su ku yi maganar neman izini, ba wai neman aure ba, neman izinin nema na, duk na gaskiya zai zo shi, na ƙarya kuma zai gudu, wadda duk yake neman kawai sharholiyarsa ce zai gudu. Sannan kuma kamata yayi iyaye su sanar da 'ya'yansu akan yadda ya kamata su iya gane bambanta saurayin gaskiya da na ƙarya, domin duk lokacin da shi saurayin gaskiya ya zo shi, yakan zo wa mace ne da siffa na asali na nagarta. Amma duk wadda zai zo mata da daga soma nema ya soma nuna miki nudes ɗinki yake so, misali yana neman ki bashi, ku yi ta chatting na wadda ba shi da ma'ana, wadda kawai tasarwa juna sha'awa kuke yi, wadda daga baya dole in wa'innan abubuwan suka taso zai kai ga wani abu daban.
A bayyane yake a fili cewa idan dai za a bar harkoki na zance tsakanin samari da 'yan mata ya ci gaba da tafiya kamar yadda yake a wannan zamanin, to lallai abubuwa da dama da ka iya rusa al'umma za su yi ta faruwa.
Muna da al'adu, ko da babu addini a yadda muke rayuwa, an san cewa mutane, wato musamman Hausa Fulani za a iya cewa, wanda su ne da ake rataya musu maganar musulmi. Wato mutane ne waɗanda suke da ɗabi'u da kunya, amma yau al'amari ya zama. To kiran da za mu yi masu irin waɗannan 'yan mata, na farko dai mace ya kamata ta zamanto mai kamun kai. Ai malamai cewa suke, ko kuma addini yana cewa kunya tana da kyau ga kowa, amma ta fi kyau ga 'ya mace. Domin idan 'ya mace ta zamanto mai kunya, to dukkan wanda yake son ya shigo ba zai iya samun shigowa ba. Idan kuma ta buɗe ƙofa, to dukkan wanda yake son ya shigo zai iya shigowa. Muna kira ga mata su sani me yasa Allah ya sa musu hijabi, me yasa Allah ya ce su sa mayafi, saboda su zamanto suna da mutuntaka.
Wannan yana nuna maka cewa mace idan ta kame, to kuma shikenan mazan ma za su zamanto kamammu. Ai shi yasa ma Alƙur'ani yake cewa wato azzaniyatu wazzani, ya fara da maganar mazinaciya ne kafin ya zo mazinaci namiji, saboda ba zai iya samun dama ba shi namiji sai kuma wato mace ta ba shi ƙofa. Sannan kiran da za mu yi ga maza su kuma su ji tsoron Allah, su mutunta mata. Ita mace duk inda ka ganta uwa ce ai, uwa kuma bai kamata ka yi wasa da ita ba. Duk inda kuma ka ganta, ko dai ta zama matarka ce, to matarka kuma bai kamata ka bari wani ya shiga mata ba, ko kuma ta zamanto yarka, iya kuma bai kamata ka bari wani ya ci mata mutunci ba, ballantana kai ka ci mutuncin. Ko kuma ta zamanto ƙanuwa, so bai kamata kai a ce ka bar wani ya wulaƙanta ƙanuwarka ba. Kuma kamar yadda masu karin maganar Larabawa suke cewa kamata dinu tudan, ai yadda kai haka za a yi maka. Muna son mata su zamanto sun zama kamammu, masu mutunci, masu kamala, masu tsare darajarsu. Kai kuma ka ji tsoron Allah, duk inda ka gina wata mata ka kare mata mutunci, ka mutunta ta, to ka mutunta in ma dai uwa, in ma ƙanuwa, in ma ya, in ma kuma dai wata daga cikin dangin kusa da kai.
A irin wannan salon zancen, idan har baki mai da hankali ba, idan kika haɗu da bara gurbi, wani sai ya nemi ya zaƙe, ya keta haddinki, kuma ya keta mutuncinki da kika daɗe kina tanadinsa ke da iyayenki. Kar ki yadda ko da wasa ki baiwa namiji ƙofar da zai keta haddinki, ya ƙetare iyaka. Namiji duk iskancinsa da iya shegensa, idan ya je majalisa wajen abokansa, can za ki tsinto shi yana cewa ai shi mace mai mutunci da daraja yake so. Idan kuma har kika sake kika ba shi ƙofa ya yi wani abu marar kyau da ke, to can a teburin mai shayi za ki ji yana ba da bayani, yana cewa ga abubuwan da ya yi da ke. Wani ma don tsabar ƙage da ƙarin gishiri a miya, abin da bai yi da ke ba, wataƙila ɗan shan minti kawai kika ba shi dama ya yi, to za ki ji shi yana cewa ai ya gama da ke, babu abin da bai yi da ke ba. To kin ga irin wannan lamari ya ɓata miki suna da kuma mutuncinki da ake gani a idon al'umma. Maryam Shatima ta sake baiwa 'yan mata shawara, ta kuma ce akwai buƙatar sake nazari kan wannan al'amari.
Mata da yara masu tasowa, ina ganin da akwai hanyoyi da yawa da za su bi su zama sun kare martaba kansu da mutuncin kansu da na iyayensu da na 'yan uwansu, saboda dole ki tuna wata ran ke ma za ki zama uwa ne, ba za ki so wata magana tana tasowa wadda za ka ji ta abin kyama ba, ko kuma in kin tashi wa yaron ki magana ya ce a amma mama ke ma fa kaza. Ba za mu so mu kai ga wannan. Kuma babban abu shine in ana da tsoron Allah, duk wani abubuwan ma ba za su dinga faruwa ba. Amma akan abu bai kai ya kawo ba, wata shawarma, wani dan kuɗin kati da za a turo maka, ka je kana bari ana yin abubuwan da ba su dace da kai ba, ana zama a mota, mutumin da bai isa ma ya taɓa ka ba ya zo kuma ya je ma ba ma wani abu kuka yi ba, ya dinga bazawa a gari yana cewa ya gama da ke, kuma ba wanda zai ce ba haka ba tunda ba sa gurin. Saboda haka ina ganin babban matsala ce da ya kamata mata su taka tsantsan da ita, su kame mutuncinsu. Maza abin da za su fara tunani shine su ji tsoron Allah, don kome suke yi Allah yana kallon su, kuma su ma suna da 'yan uwa da iyaye da ƙanne da yayye da ba za su so wani ya musu haka ba. Saboda haka ina ganin abin da ya kamata su yi kenan su ma. Kuma in kana cewa ba za ka kare mutuncin wata ba, kai ma wani ba zai kare mutuncin taka 'yar uwar ba. Saboda haka ina ganin abu ne da yake a sarari, in kai mai kyau zaka ga da kyau, saboda kai ma wata ran zaka zama uba kuma ba za ka so ni wa haka ba.
Kai kuma player, bari na zo kanka. Ka sani cewa kai uba ne, kai ɗa ne, kai miji ne, kai kaka ne, wa ne, ƙani ne. Ko ba yau ba, to gobe za ka zama haka. Don haka ka kwana cikin shirin cewa duk abin da kai da 'yar wani ko ƙanwar wani ko yayar wani, to wata rana layi zai dawo kanka. Za ka ga kai ma abin a cikin naka ahalin. Idan ka je zance, banda tsalle-tsalle, ka nutsu ka yi abin da ya kai ka cikin mutunci da girmamawa. Idan ma da hali, ka sa a taho maka da 'yar eye service ɗin, kamar yadda kuke kiran 'yar rakiyar. Mu kuma iyaye dole mu sani cewa gagarumin aikin a kanmu yake. Dole mu dinga bibiyar al'amuran 'ya'yanmu, mu dinga sa ido, muna jan su a jiki, domin mu dinga nuna musu abin da ya dace da tsarin rayuwarsu da kuma wanda bai dace da su ba. Za mu yi hakan ne ko don sauke nauyin tarbiyyarsu da aka ɗora mana. Da mu bari duniya ta gaya musu gaskiya, gara mu mu gaya musu da kanmu tun kafin al'amura su gama lalacewa.
Sai kuma wani makon inda za mu zo muku da wani sabon topic ɗin a shirinmu na zamantakewa.